الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Allah wanda yake da ni'imarsa ce duk ingantaccen aiki mai albarka yake cika. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka kare mu daga dukkan masifu na duniya da na lahira. Jama'ar musulmi, bayan taronmu na buɗe babbar cibiyar ofisoshin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda Allah ya ba mu ikon faɗaɗawa da ingantawa a babban birnin jihar Filato, Jos, cibiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa shekaru 40 in ka cire 'yan watanni guda ɗaya da rabi ko biyu da suke gaba. Muka yi wannan aiki bayan Allah ya nufe mu da tashi, muka aje za mu yi wa'azi na ƙasa a wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi, kuma garin su Alarama Malam Abubakar Riba a Riba. Faɗa ta mu cikawa ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yau ga mu a birnin Riba, kuma mun ga alheri ganin idanmu. Allah ya taro mutane cikin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma da guraren ma da suke gaba da haka cikin duniya, kuma ya ɗaga muryar wannan wa'azi muna yi ana ji a duniya gaba ɗaya. Don mun zo wani lokaci da Allah ya game duniyar duka, abin da kake yi a nan ana gani a Maka, ana gani a Madina, ana gani a China, ana gani a Ingila, ana gani a Jamus. Da menene haka Allah ya nufa. Ubangiji ka ƙara ɗora mu akan daidai. Ga mu cikin wannan dare na ranar Asabar wanda ya kama rana ta 8 ga wata na shida, wata na Jumadar Thaniya, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu bana tana da shekara 1400 da shekaru 39, kuma yinin da ya daidai da rana ta 24 ga watan Fabrairu, watan biyu a lissafin miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce ta gagari Kiristoci ittifaki suka yi takaddama, sashi suka ɗauka cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 18. To Allah muna ƙara maka yabo da godiya. Jama'an, yanzu muka yi wa'azi muka tashi, ai malaman nan namu sun mana wa'azi, ya ratsa jininmu, ya ratsa tsokarmu. Allah ka amfanar da mu da wayannan wa'azozi. Allah ka sa mu ci gajiyarsu tun daga duniya har gidan aljanna firdausi da rahamarka. Tafi sabilillah, ganin ruwan malama kawai, yadda Allah ya sanya wa Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna albarka da haɗuwar kan musulmi akan gaskiya da wa'azi cikin birane da ƙauyuka da gidajen karkara, dukkan mahaɗa ta 'yan adam na faranta rai da damuwa. Idan mun haɗu.
Sai malaman wannan ƙungiya sun mana wa'azi. Akwai wa'azi a masallatai na unguwanni da masallatan Juma'a. Akwai wa'azozi da ake mana a makabarta. Akwai wa'azozi gurin ɗaurin aure da gurin walima. A taro mu a mana bita ta sanin makamar ayyukan rayuwa a tsarin shari'ar Musulunci, matakin ƙasa da ƙasa da matakin jihohi da mataki na ƙananan hukumomi da rassanmu. Kai, Allah ya mana baiwa a wannan nahiya. Allah ka ji kan manyan malaman da ka bamu, suka bar mana gado na ilimi na Alƙur'ani mai girma. Kuma dabara bata mana wannan ba, zaɓi ne na Allah wanda sai ya zaɓi bawa ya ba shi imani, ya ba shi ikon fahimtar Musulunci da aiki da shi, sannan ya ba mu cin gajiyar wannan abin gobe kiyama. Allah ka datar da mu. Allah, muna ikirari kai kai mana wannan baiwa, dama ka ce huwa jitabakum.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan duniya gurin aiki ne. Aikin nan na jihadin ɗaga addinin Musulunci, ɗaga kalmar Ubangiji ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi ƙwazo ku yi jihadi fillahi cikin al'amarin ɗaga addinin Allah haƙƙa jihadihi, gaskiyar ƙwazon ɗaga addini ya zama a zuciyar mutum don Allah zai yi, kuma ya karanta dokokin Allah da ya saukar ga yadda ake jihadin, sannan ya fahimci yadda wato tsarin jihadin yake a tsarin tafiya ta shugabanci, ba a tarwatsa ba. Kuma wannan mutum ba zai iya ba, wala sai ya samu dace na Allah ya zaɓi bawa. In ba haka ba, to ko ta leƙa masa za ta koma. Domin yin jihadin nan son zuciya ba zai iya shi ba. Ku duba gwamnan jihar Kebbi, wato ga mutare da mataimakinsa Kanal Ismaila Yombe Dabai ko Dabai, ga manan tare da shi ba mai gyangyaɗi. Ga sifika Alhaji Muhammad wato Abdullahi Kamba, ga manan tare da shi. Ga mai martaba sarki wanda yake wakiltar shugaban wato ɗan majalisar sarakunan jiha. Sannan ga honorable honorable, in ka ce za ka rubuta to shafuffukan takardun da suke hannunmu ma ba zai isa ba. Da menene jihar Kebbi jihar Musulunci ce, jiha ce wacce ba ta yi burus da wa'azi ba, jiha ce ta Ahlus Sunna, 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Allah ya ba mu haɗin kai muna tafiya gaba ɗaya, sha'a man sha'a au aba. In mutum na so haɗin kan ya tafi, ma baya so abinda Allah ya bayar wa zai wargaza? Ba dama.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi mai girma gwamna Alhaji Atiku Bagudu, wanda mataimakinsa muna tare da shi, gaskiya malaman nan da muka zo suka yi mana wa'azi sun ja hankalinmu a kan riƙon matanmu na aure a riƙo na addinin Musulunci. Musulmi daban, kafiri daban. Musulmi da aure yake zama da mata, ya gina gidan iyali mai tsafta, ‘ya'ya masu karatun Alƙur'ani mazansu da matan, ‘ya'yan da ba sa cin abinci sai sun yi bismillah, su ci da hannun dama, su ci gabansu, kamar yadda karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a gaya wa yara: sammillaha, ambaci Allah kankaci ko ka sha, wa kul bi yaminika, ka ci abinci da hannunka na dama, wa kul mimma yalik, da abin da za ka ci karka ce mai ya fi yawa ta gaban wane, ci gabanka, a nan albarka take. To alhamdulillahi, an karantar da mu zaman iyali. Mace ta sani ita mata aure ce, tana da shugaba. Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Mata musulmi duk masu imani, imanin ya mana albarka, ya taimake mu. Mahaifanmu mata sun san zaman aure suke yi, ba za su fita daga gidan miji ba sai da izinin mijin. Za su ƙarfafi mijin wajen tattalin arzikinsa, wajen tsaftar gidansa, wajen tsaftar magana da ladabi in za su yi magana da mijinsu. Za su daraja mahaifan mijinsu, za su ƙulla zumuncin dangin mijinsu, za su ja hankalin 'ya'yansu su ga darajar wanda ya haife su. Ba za su warware tarbiyyar 'ya'ya ta hanyar ziga 'ya'yan suna ce mijinsu ya ƙware su ba. Su zama masu haɗa kan gida. Da menene? Sun san Allah ne ya ba su mijin, kuma ya ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Mazaje ne masu tsayuwa da jagoranci 'ala nisa'i akan mata. Ba inda mazajen suka ce a yi shawara, maza a taro a yi mitin, a fidda jawabin bayan taro, a ce maza ne manya. A'a, Allah ne ya ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Wannan jagorancin na maza ya samo asali ne daga falala Allah, shine ya ɗaga darajar maza halitta Allah ala ba'adin akan sashin halittarsa na mata, ya sa maza a gaba. Ɗaya, wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji ya ciri tutar girma a wajen matarsa ta aure, in duk sun haɗu kowa ya ce yana son kowa, an yadda za a bayar. A tsarin Musulunci ai akwai sadaki. To ba namiji ne mai ba da sadaki ba jama'a, ko mace ce? Namiji ne mai ba da sadaki, ba mace ba. Namiji ne mai ba da gurin zama, ba namiji za a wanke a kai gidan mace a ce an kawo mata ango ba. Ta zauni gidansa kyauta, ya biya sadaki kyauta. Don me? Haka Allah ya ce mu yi. Komai muka bayar babu asara, zai ba mu gwaggwaɓan lada ranar tashi alkiyama. Allah ka datar da mu.
Fasalihatu, saboda haka mata managarciyar mata.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Saboda haka mata ta gari wacce take mai tawali'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai tawali'u ga mijinta na aure da mahaifanta, ko ba tana yi don ganin idan wani ne ko don wata halitta ta Ubangiji ba, bima hafizallahu, saboda kiyayewar da Allah ya yi, ya kawo mana wannan dokoki, ya ce ga yadda maza za su yi, ga yadda mata za su yi. To tun da lokacin ba mai yawa ba ne, ya ku matan aure, ya ku 'yan mata, kowace ta riƙe ɗakinta da kyau, amma ta tashi yi ta yi don Allah, za ta samu albarka, wanda zai albarkace ta kuwa Allah ne. Ku kula da tauhidi, karki zaman duniyan banza. Matar da ba ta makaranta, ba ta san Allah ba, zuciya tana cike da barna, tsoron mayu, a ba ta magani ta yi wa kishiya kurciya, a ba ta guba ta faki idan miji, ta zuba masa bawali a furawai ya sota saboda hudubar Iblis. Allah ya tsare mu. Musulmi daban, kafiri daban, mumini daban, munafiki daban. Ya ku matan aure, ku riƙe mazajen aure da amana, ku riƙe 'ya'yanku maza da 'ya'yanku mata da amana, ku haɗa kan 'ya'yanku da kuka samu a gurin mijinku na aure, ko biyu ko ku uku ko huɗu, ku gina zumunci a gida. Allah zai muku albarka duniya da lahira. Allah ya ba da dace. Ya mu mazaje, mun riko amanar Allah, an ba mu auren mata. Babu shakka zamani ya tsufa, don akwai masu zagin surukansu. To su zama su daban, mu daban. Mu mu ba Allah, mu daraja matan, mu ba su abinci da safe da rana da yamma gwargwadon samunmu, kuma mu nemo halaliya ba ta muguwar hanya ba. Sannan kuma mu musu tufafi, mu tattali ruwan sha, ruwan wanka, kayan kwalliya. Mata 'yan ado ne. A wannan nahiyar ne dan ana ce yake cewa mata ba dan ruwa ba da dukkan mai ne ma wanda ya tuna da ya zai iya tunawa. Kar a batta ba ruwa, kar a batta a mummunan guri. Mu zama mazaje wanda suka amsa sunansu na mazaje, mu tsaya a tsakiya, mu yi adalci. Kar wani ya je kwana uku a ɗakin wata, ya kwana ɗaya a ɗakin wata, ya bar hanya Allah kenan. Bai yi adalci ba. Rashin adalcin kuma a ranar lahira zai tashi yana jan kwiɓinsa kiririri a gaban jama'a. Allah ya kiyaye mu. Kuma ya jama'a, fi sabilillahi, Yahudu ya cuci duniya, Turawa sun cuci duniya, Iblis yana barna. Mu kuma ga Alƙur'ani a hannunmu, littafin shiriya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani mai girma da Alaramma da alaramomi suke ta karanta mana, gashi nan Allah ya ba mu shi a hannunmu, ya ba mu iyaye na gari sun kai mu makaranta. Duk wanda bai kai ɗansa makaranta ba, maza maza kada a makara, Mu shigar da 'ya'yanmu maza makaranta ta addinin Musulunci, mu shigar da 'ya'yanmu mata makaranta addinin Musulunci, a karantar da su Alƙur'ani, hadisi, bayanai na sanin makamar shari'a a littattafan fiƙihu. Mu karantar da 'ya'yanmu ilimin sana'a, su yi firamare, su yi sakandare, su kai matakin NCE ko difloma, su buga har jami'a mataki bayan mataki, kamar yadda wayannan malama namu suke. Yanzu wannan alarama bayan ya ja karatu, da zan ce dafe ƙeya kakamun turanci irin na Ingila, da kun ji abin mamaki. Da menene addinin Musulunci addinin ilimi ne. Shi yasa kaga shugaban majalisar malamai na birnin Niamey, bayan ya yi mana wa'azin Musulunci, ya ja da Larabci, ya fasarta da Hausa, ya kuma yi wa masu jin yaren Faransanci Faransancin Turancin Faransa. Muka kawo Malam Sani daga jihar Kaduna, ga rawani, ga cikakken gemu, ga zama, ga nutsuwa, ga iya fitar da harfar Turanci. Ko a London ya yi turancin nan, sai Turawa sun taru suna kallonsa. Amma ai da rawaninsa, da babban rigarsa, da hai'asa ta Musulunci. Rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin kansa. Allah ka raba mu da 'yan tantal batete. Ubangiji ka ɗora mu akan daidai. Ya jama'ar musulmi, bayan mun ji wa'annan wa'azozi, Allah ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, yahdi, yana shiryar da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wanda yake ita ce mafi miƙewa kai tsaye ɗoɗar tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka kai mu da rahamarka. Wai bashirul mu'minin, alqur'ani yana faranta rai ga masu imani. Allahumma ij'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat. Alladhina ya'maluna salihati, mu'minin gaskiya yana aiki. Imanin baka ba aiki ba imani ba. Mumini na gaskiya, allazina su ne waɗanda ya amaluna salihati, suke aiki nagari, ga tauhidi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin haji, ga aure na Musulunci, ga kasuwanci na kiri a unguwa da fatauci cikin ƙasa ko jiha ko na ƙasa da ƙasa don neman halaliya, ga noma, ga kiwo. An ce gwamnan jihar Kebbi, shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari ya naɗa shi, kai ne shugaban manoma na gwamnonin Najeriya duka, koya musu noman shinkafa.
Allahu akbar.
Kebbi ta ɗaukaka kenan ko ta durƙusa?
Ta ɗaukaka.
To gwamna, Allah ya ƙara maka taimako.
Amin.
Waziru Sirikin Sheikh Yusuf Sambo, da wazirin Sirikin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da wazirin Sirikin Mala Abdulrahman Isa Jega da ƙannansu, Duk sun mana wa'azi, sun gaya mana mahimmancin ilimi da aiki da ilimin shari'ar Allah.
Allahu akbar.
To kaga gwamnan jihar Kebbi mai rayar da noma, shinkafa, gero, dawa, albasa, karas da sauran kayayyakin marmari. Wani gwamnan kuma yaƙi da Fulani. To namu mai alheri ne, Allah ya ƙara muku alheri.
Amin.
Mataimakin gwamna, muna godiya, kun sa an yi noman shinkafa, kun ninka ta a bana. Mun ji 'yan jaridu sun ce kuɗin kashe ƙwari da ɓeraye don kasi wa gonaki cikas ma kun ware kuɗi da yawa kun yi. Na ji gwamnan Katsina ya shiga gidan talabijin ya ba da sanarwa Alibati, in ji masu ban labari, Ya ce ya gama biyan kuɗin albashin malaman makaranta, ya biya su kuɗin gratuity in ji su duka ya biya. Ya yi kirari a Liberty. Kuma ka ku shiru da bakinku. Duk abin da kuka yi na noman nan, ku shiga ku gaya wa duniya. Idan muka ji gwamnonin musulunci na ɗaga hannu suna kabara, suna faɗan riƙon da suka yi wa ƙasarsu, suka raya noma, suka raya kiwo, suka zamanto daga jihohi ana zuwa da burin kafa kamfanoni a ɗau yaran samari aiki. Ya matasa, za ku yi aikin ko za ku bi inuwa kuna kwanciya? Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya fishe ku matsalolin zamani. To wannan kashe-kashe da ake yi, kai da walakin jama'a. Ni dai da Allah, shekara 20 da ta wuce ana kashe-kashe a Zamfara irin wannan? Shekara 20 da ta wuce ana tashin tashina a arewacin Najeriya irin wannan? Kai, to da walakin. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ka ba mu kariya. Yahudu ya faɗa tarko. Banda Yahudu, waye tsautsayi na rashin tsayawa inda Allah ya tsayar da shi ya kaɗa shi a masifar la'anta daga Allah? Kuma da Allah zai tsine musu, sai da ya zaɓi gogaggun bayi masu imani, annabawa, manzanni, ya ce ta harshensu sun la'ani bani Isra'ila. Lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci waɗanda suka kafirta, min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila, ba duka ba, wanda suka kafirta. Ala lisani Dawud, tsinuwar ta biyo kan harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa ɗan Maryam. Zalika, waccan la'anta da Allah ya musu, bima asau, ta samo asali ne saboda ɓarnar da suka yi. Wa kanu ya atadun, sun kasance suna wuce iyakar Ubangiji, 'yan ta'adda ne. Sannan sun ƙi jinin wa'azi, sai a zauna kowa cika ransa ba babbaka a haɗin kansu. Kanu la hauna an munkarin fa'aluhu, zaman duniyar banza suka yi, sun zamanto ba mai hana wani mugun aikin da suka aikata. Labi isa, wallahi tir da ma kanu ya fa'alun, abinda suka kasance suna aikatawa. Kai, wane bazan fare ne zai yi jefa Alƙur'ani a shadda in babu munafincin Yahudu da ya shigo mar kan ya farga ya ɓadda shi? Wallahi da Zamfarawa ba sa haka, ko suna yi? To da suka yi yanzu haka kawai ne ko da sakacin wa'azi? To gwamnan Zamfara, Allah ya taimake ka, ka ɗaura gindin wa'azi, a shiga birane, a shiga ƙauyuka. Yahudi ya ratsa maka jiha, abokan gaban musulunci na kawo muku hari saboda kun ɗaga hannu kun yi kabara cewa an kafa shari'ar musulunci, sun duro muku cikin jiha suna kashe addinin musulunci ɗaya bayan ɗaya. Allah ya rushe yaƙin Yahudu, Allah ya rushe yaƙin magoya bayansu. Duk wanda kuka ga ya tara 'ya'yanku maza da mata Ya ce a zo a yi rawan maulidi, ana ihu ana jemau, jakadan Yahudu ne. Ko musulunci ne ce maza su fito, mata su fito, a yi rawa a kwana ana tsallaka juna? Yan ɗariƙo ba sa yi? Jakadun Turawa ne, jakadun Yahudawa ne. Duk wani ɗan ɗariƙar da yake Najeriya nan, in ɗan faila ɗin nan ne, to babban birninsu Senegal. Senegal ɗin nan ƙasa ce ta musulmi ko ta kafirai? Ta musulmi ce. Amma da ɗariƙa ta shiga, sun kai 98% musulmi a littafin rubutun census. 98% musulmi ne. Amma waye shugabansu a yanzu? Kirista ne. Saboda shehunan sun kashe su ƙurmus, sun yi rawa, sun kwana da junansu, sun waki Allah kiran mafarauta. Ba jagorancin a hannunsu, ba karatun Alkur'ani a hannunsu, sai raye-raye, sai kaɗe-kaɗe. Ƙarfi suka yi ko rauni? Allah ka dawo da su kan hanya. Ya jama'a, a Zamfara ba su yi kama da su jefa Alƙur'ani a shadda ba. Wallahi 'yan tsubbu ne. Wa ya koyar da tsubbu? Yahudi ne tushen koyar da sihiri. Kuma Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani mai girma. Alaramma.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Duk ɗan tsubbin da kaga ya yi jifa da Alƙur'ani ko ya kira sunan musulunci, ƙarya yake yi, ya bi hanyar Yahudi ne. Duk wanda kaga ya ce a je a fasa masa cikin wani, a yanko masa hanji, zai yi sihiri, ko ya kira kansa musulmi, ƙarya yake yi, ya bi hanyar Yahudi ne. Don matar da aka je aka kashe ta, aka yanke farjinta, ko aka kashe namiji aka yanke masa tsaraicinsa, ana iya cewa musulunci ne ya ce ai haka? To ina ya samo wata ba'u mata tulu shayatinu ala mulki Sulaiman? Sun bi abinda shaidanu Yahudawa suke karantawa na ƙaga ƙissa ƙarya ala mulki Sulaiman, a bisa mulkin Annabi Sulaiman. Sai a shirya ƙissa ƙarya a ce wanda ya yi luwaɗi zai zama senata, ko wanda ya yi luwaɗi zai yi kuɗi, ko wanda matar da ta yi maɗugo Za ta yi kuɗi. Ko wanda ya shiga ƙungiyar Yahudu aka yi mitin da daddare da shi aka ci naman ɗan adam zai yi mulki. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Ai wannan abubuwan da suke yi da ma mutum ya ce farjin mace ne zai mar arziki, Islam ko kafirci? Mutum ya ce a ci naman jinjiri ne zai samu mulki, Musulunci ko kafirci? Mutum ya ce Annabi Sulaimanu da zobe ya yi mulki, ba Allah ne ya bashi ba, Musulunci ko kafirci? To kafircinsu ya ƙare a kansu. Wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaimanu bai kafirta ba. Yahudi ne, yu'allimuna nasa sihira walakin na shayaɗi na kafaru. Sai dai su shaidanu Yahuda su suka kafurta, suke cin naman mutane, suke jifa da Alkur'ani, suke rubutu da jini, suke karanta Surat Yasin tsirara. Wannan Yahudawa ne da suka kafurta da yaransu wanda suka kafurta suka bi ta tasu, su suke yin wannan abin, su yu'allimuna nasa sihira. Saboda haka Allah ka ba mu kariya. Jama'a, mu karanta addinin Musulunci. Mai girma gwamna, shugaban majalisa ta dokokin jiha da 'yan majalisa, ga kokenmu daga kan mumbarin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma yadda karanta addinin Musulunci dole a wajen 'yan makarantar da suke jihar ku. Da na ji ko gwamnan jihar Oyo ne ya ce kowane ɗan jiharsa in dai zai yi firamare ko zai yi sakandare sai ya yi Yarabanci. To ku kuma ku ce sai ya yi Musulunci, ku ce sai an yi Hausa. Kar ku ce sai ya ci Turanci, ku ce sai ya ci Hausa. Yanzu da yaren Turancin Faransa da shugaban majalisar malamai na birnin Niamey ya yi da Hausar da ya yi, to ni Muhammadu Sani Yahaya Jingir na ji Hausar, amma ban ji Faransancin ba. Ku fa? To wanda Malam Sani ya yi Turancin Ingila, na ɗan kakkama tasha don an mana mulkin mallaka, amma wani bai ji ba. Amma da muke yi da Hausa, kuna ji ko ba kwa ji? Harshen ƙasanmu ne ko ba harshen ƙasanmu ba? To ina dalilin a ce cin Turanci dole amma cin Hausa ba dole ba? Har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallakan ne? Yanzu Turawa ne 'yan majalisanmu? Shugaban majalisanmu Bature ne? Gashi ahalin sunna, ga kyan hali. Gwamna gashi ahalin sunna, ga kyan hali, ga noma, ga kiwo, ga cin halal. Ku sanya karanta addini dole, karanta harshen ƙasanmu dole. Idan an yi, jama'anmu za ta gyaru da ikon Allah. Ko 'yan tsubu ku tuba, ba hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba ce, hanyar kafirci ce. Annabi Suleimanu bai yi mulki da zobe ba. Ba wanda zai ci zaɓe da zobe, ba wanda zai ci zaɓe da luwaɗi, ba wanda zai ci zaɓe da maɗigo, ba wanda zai ci zaɓe da kashe mutane. Musulmi daban, kafiri daban. 'Yan jarida sun ce gwamnan jihar Benue bai biya albashin watanni ba, shi yasa ya haɗa Tibabe faɗa, ya ce 'yan uwansa Tibi su kar Tibi, su ce Fulani ne. In ji 'yan jarida, ni ɗaya na gani ko kuma kun gani? Yawa, to yanzu da yake kashe mutane, ya kamata federal government ta zuba mai ido? Wallahi ni da federal government za ta yi masa irin abin da aka yi mana a jihar Filato, da na goyi baya. Lokacin da Dariye ya zo yana ta kakkashe mana jama'a, muka haɗu muka tafi gidan Obasanjo lokacin yana mulki, muka ce to ga yaron kanan yana kashe mana jama'a.
So yake mu gudu, mu kuma muna wa'azi muna ce ya jama'ar musulmi banda tsoro. Na ce ba za mu gudu ba, ba za mu gudu ba. Sai Allah ya tabbatar da digadiganmu. Obasanjo da kunne na rana yake cewa za a cire shi insha Allah, haka ya faɗa. Na ce ashe ya san insha Allah. A je da ko kasa ɗin za a ji, ya ce za a cire shi insha Allah. Ya tumbike shi wata 6 ko bai tumbike shi ba? Ya kafa dokar ta ɓaci ko bai kafa ba? To 'yan majalisar dattijai, 'yan majalisar dokokin Najeriya, inda gaske kuke yi, in za ku biya mana ƙuri'unmu da muka baku, shugaban ƙasa, in za ku biya mana ƙuri'unmu da muka baku, duk wanda ya yadda ake kashe muku cire shi, ko a bar mana su su ta kashe jama'a. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da za a ciccire wa'yansu wannan rigimar da ta lafa. 'Yan sanda ku baiwa gwamnonin jihohi, wato kwamishinonin 'yan sanda ku ba su haɗin kai. Wallahi idan kwamishinan 'yan sanda aka haɗa baki da shi ana kashe mutane, an cewa gwamna chief security, in shi chief security ne shi ne zai ɗau bindiga ya yawo. Idan kwamishina ya ƙi goyon baya, chief security gwamna zai yi ƙarfi. Muna kira da sunan Allah, Inspector General da inspectoci ƙannanka da DPOE, don Allah ana kashe mana mutane, hankalinmu ya tashi, tsakaninmu da ku soyayya, amma ta tsakani da Allah. Don Allah ku tashi mu yi ca. Mu mun faɗa kan mun bari ko ba mu faɗa ba, mun yi namu ko ba mu yi ba, kuma ku yi naku, Allah ya ba ku sa'a. Don Allah a ce gwamnonin da suka ƙi yadda a tsaye da zubar da jini, don Allah a cire su. To jama'a, wai mu an ce mun wai an rubuta wani abu a constitution, wai akwai kiranye, ko ƙarya ce ne? Yana nan kiranyen nan ne. Da Allah koya mana ya ake kiranye ne. Ai a koya mana yadda ake kiranye, mu ciccire wanda yake cutar mu. Jama'a, za mu sa hannu a kiranye a ciccire wanda ya dame mu ko ba za mu yi ba? Wannan kisa ya yi yawa, wannan barna ta yi yawa. Ya ku matasa, me yasa kuka yadda ake amfani da ko kuke kidnapping? Yaushe za a ce mahaifinka ya haife ka ana kiwo a rigarku, ko kana kiwon uda, ko kuma manomi, a haɗa baki da kai a samu dattijo an yi wanya ko duka a kashe shi, a kaɗa shanu a ba inyamurai? Wannan ɗa ya yi alheri? Ko matasa 'yan kidnapping, kuna wahalar da gwamnoni, kuna wahalar da shugabannin ƙasa, kuna wahalar da 'yan majalisa. Don girman Allah, samari 'yan kidnapping, ku yarda bindiga, ku dawo ku tuba. Idan sun tuba a yafe musu. Ya yi daidai ko bai ba? Don Allah a buɗe mana noma, a buɗe mana ƙananan masana'antu. Matasa, za ku yi aiki ko ba za ku yi ba? Ku daina bin matan banza, kar ku sha totolin, kar ku sha ƙwaya, kada ku sha giya, ku taimaka wa mahaifanku. Allah ka taimake mu taimako na duniya da na lahira. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, uban gayya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, khalifa na Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir,